Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokacin. Ga labaran al'umma, farko ga muhimman kanunsu. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya CNG ta gana da gwamnatin tarayya don karɓar shawarwarin kwamitin tsaro. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo ya gana da 'yan ƙungiyar Malam Aminu Shekarau. Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki ƙasashen waje. Rasha na ci gaba da ɗaukar fursunoni aikin soji domin yaƙi da Ukraine. Ga cikakkun labarun. A ci gaba da ƙoƙarin da gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya ke yi na samun mafita mai ɗorewa ga matsalolin rashin tsaro da ke addabar Arewacin Najeriya, an shirya wani muhimmin taro a yau a Abuja. A taron akwai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Mallam Nuhu Ribadu, babban ministan tsaron Najeriya, Muhammad Badaru Abubakar, gwamnonin jihohi biyu da matsalar tsaro ta shafi jihohinsu, wato Dauda Lawal na jihar Zamfara da Dikko Umar Radda na jihar Katsina. Wannan taro ya amince da shawarwarin taron tsaro da gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta shirya a farkon wannan shekara a Abuja, wanda manyan masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na Arewacin Najeriya suka halarta. Muhimman abin da aka fahimta daga taron yau shine shirye-shiryen gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi, hukumomin tsaro da jama'a bai ɗaya don aiki tare wajen samun mafita mai ɗorewa a matsalar rashin tsaro. A ranar Talata ne wata tawagar mutum 20 ta Arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Mallam Ibrahim Shekarau, suka gana da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a gidansa da ke Abeokuta. Tawagar dai ta je gidan tsohon shugaban na Najeriya da manufar lalubo hanyoyin magance matsalolin da suka dabaibaye Arewacin Najeriya da ma faɗin ƙasar bai ɗaya. Da farko dai da tsohon shugaban na Najeriya ya bayyana rashin jin daɗinsa dangane da yadda rarrabewar kai tsakanin 'yan ƙasar ya jawo wa ƙasar koma baya, wadda ita ce jagora ga ƙasashen baƙaƙe. Sai dai kuma Chief Obasanjo ya ce duk da waɗannan matsaloli da ƙasar ke fuskanta, har yanzu yana da kyakkyawan fata a kan Najeriya idan har za mu iya yin waiwaye mu kalli abin da ya ɓaci sannan mu gyara. Gwamnatin Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki zuwa ƙasashen waje daga ranar 1 ga watan Nuwamba mai kamawa, a wani mataki da ta ce ta ɗauka domin hana hauhawar farashin gas ɗin. Ƙaramin ministan albarkatun mai mai kula da harkokin gas, Ekperikpe Ekpo, ne ya bayyana haka a cikin irin matakan da ya ce gwamnati ta ɗauka domin tabbatar da sauƙinsa. Wakiliyarmu Khadija Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ministan ya nuna damuwarsa kan yadda farashin gas ɗin ke ta hauhawa a baya-bayan nan daga tsakanin Naira 1,100 da 1,250 zuwa Naira 1,500 a kan kilo ɗaya. A kan hakan, ministan ya yi taro da masu ruwa da tsaki a kan gas ɗin a Abuja ranar Talata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, domin lalubo hanyoyin magance matsalar hauhawar farashin wadda ke damun 'yan ƙasar. A nan ne ministan ya sanar da cewa daga cikin muhimman matakan da ake ɗauka sun haɗa da umartar kamfanin mai na ƙasar NNPCL da masu samar da gas ɗin na cikin ƙasa da su daina fitar da gas ɗin da aka samar a ƙasar zuwa waje. Ekpo ya jaddada buƙatar ganin an samar da wani tartibin tsari na tsayar da farashin gas ɗin wanda zai dace da cikin gida. A wata sanarwa da kakakin ministan Lloyd Eva ya fitar, ya ce an baiwa hukumomin da ke aikin haƙowa da sayar da albarkatun mai na ƙasar da su fitar da wani tartibin tsarin farashin gas ɗin na cikin gida nan da kwana 90. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
A cewar wani rahoto a kan bayanan makamashi, dillalan man jirgin sama sun bayyana cewa matatar man Dangote da ka iya tace ganga dubu 650 a rana ce ke samar da galibin man jirgin saman da ake amfani a cikin Najeriya ƙasa da watanni 6 bayan fara aikinta. Yanzu muna saye daga matatar Dangote da ta ɗan fi arha, za mu iya cewa farashinsa ɗaya da wanda ake shigowa da shi daga ƙetare, a cewar babban daraktan kamfanin makamashi Foluso Sobanjo a yayin da ake tattaunawa da shi a rahoton makamashi a wannan makon. Matatar da ta kasance mai reshe na kamfanin Sahara Group ita ce ke kan gaba wajen samar da man jirgin sama, inda ta mamaye kaso 20 cikin ɗari na kasuwar. Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya wakilci Gwamna Dauda Lawal gidan gyara hali wajen hannunta tallafin shinkafa, barguna, gidan sauro da katan-katan omo ga shugaban hukumar gidan gyaran hali da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wakilinmu Ibrahim Abdulmalik na ɗauke da cigaban rahoton.
Idan ba a manta ba, ranar Juma'ar da ta gabata ne gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya kai ziyara a gidan gyara hali da ke Gusau domin ganin halin da mazauna gidan da al'amuran suke ciki da manufar yin abin da ya dace, inda gwamnan ya yi afuwa ga wasu fursunoni 31 da ke gidan gyara halin a jihar bisa ga damar da dokar ƙasa ta bashi, tare da biyawa wasu mutum 11 bashin da ya yi sanadiyar zuwan su gidan gyara halin, wanda adadin kuɗinsu ya kai naira miliyan 2,545,000. Wannan wani ƙoƙari ne da gwamnatin sake yi na rage cunkoso da ake samu a gidajen gyara halin. Har ila yau, cikin ayyukan jin kai na gwamna Dauda, ya ga dacewar ya ba da tallafi ga wannan gidan gyara halin ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano domin ya hannunta kayan ga shugaban hukumar kula da gidajen kaso ta jihar Zamfara, Ibrahim Shehu, bisa ga alkawalin da gwamna Dauda ya yi lokacin da ya ziyarci wannan gidan gyara hali.
Yau ranar Litinin mun zo gidan yari bayan mun nemi izinin kwantarola na jiha, ya ba mu izinin mu zo, kuma gashi mun zo. Yanzu muna ofishin mai kula da gidan yarin gaba ɗai tare da shi mai girma kwantarola domin hannunta waɗannan kayayyakin hannun shi. Sannan kamar da muka rubuta, mun nemi ƙananan kaya kamar tabarmi, barguna, a ba mu damar mu rarraba su da kanmu, muna masu wakiltar mai girma gwamna, kuma mai girma kwantarola ya yarda da haka. Sauran kayayyakin kuma za mu hannunta mashi domin a hannunta ma mutanen kicin. Mai girma gwamna ya alkawalin zai dinga ba da gudunmawa ta ciyarwa a wannan gida har so huɗu a wata. Kenan kowane sati za a yi abinci a zo tare da goyon bayan shi controller mu shigo mu rarraba abincin ɗaki-ɗaki. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan jinƙai na mai girma gwamna Dauda Lawal. Haka muna godiya da haɗin kai da kuma karɓo da muka samu ta hannu bibbiyu daga shi mai girma controller na jiha. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya saka ma mai daraja gwamna Dauda Lawal da alkhairi.
A jawabin shugaban hukumar Ibrahim Shehu ya jinjina wa gwamna bisa ga wannan namijin ƙoƙari da yake yi na tallafawa waɗannan bayan Allah da kuma ƙarfafa gwiwa ga wannan hukumar.
Mai girma gwamna ya cika alkawarinsa, ɗaya daga cikin alkawuran da ya mana a lokacin da ya zo ya ziyarci wannan gida ta gidan yari ta Gusau. Ya zo ran Juma'a kuma ya mana alkawura da dama. Ɗaya daga ciki shine ya ce zai kawo ma prisoner ga abinci da abin kwanciya. Misali, ya ce zai kawo musu shinkafa, kuma an kawo, gashi an kawo abin ga buhu 100, an kawo masara buhu 100, an kawo tabarmi buhu 150, an kawo bargunan kwanciya don su samu su ji daɗin kwanciya, su kare kansu daga sauro, buhu 150. An kawo musu mosquito net, gidan sauro, saboda sauro kai ya dinga damun su. Mun gode ma gwamna, shi ma guda 150 ya kawo musu. Sannan ga omo kuma da za su samu suna wanke-wanke, suna wanka, suna zama a cikin tsafta. An kawo katon 60. Kuma muna ma mai girma gwamna godiya akan wannan Taimako da ya mana da kuma yamma wannan mutane namu, insha Allah duk abun ga za su taimaka mana wurin tafiyar da su ba tare da samun matsala ba. Don mutum in ya samu ya wanka, ya ci abinci mai kyau, kaga ba da wani matsala, zai samu lafiya kuma zai ji daɗin tafiyar da rayuwarsa. So muna ƙara godiya mai girma gwamna. Allah ya taimake shi, Allah sa ya gama lafiya, ya gama duniya lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Wata gidauniyar babban mai tallafawa shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, Alhaji Ya'u Darazo, wato Lobito, tana ci gaba da tallafawa al'ummomin ƙananan hukumomin jihar Bauchi guda 20 da sololi domin samar da haske a yankunan karkara da kuma inganta tsaro. A wannan karon dai gidauniyar ta samu tallafi daga Hukumar Kula da Ci Gaban Arewa maso Gabashin Najeriya, wato NEDC. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An yaba wa mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara kan harkokin siyasa da sauran hidimomin gwamnati, Alhaji Shehu Ya'u Darazo, bisa namijin ƙoƙarinsa na ganin cewar al'umman jihar Bauchi da ma Najeriya sun amfana da roman dimokuraɗiyya. Sadaukin Misau Alhaji Ibrahim Baba Umar shine ya faɗi hakan lokacin da yake jawabi yayin taron miƙa na'urar haske mai amfani da rana, watan sola. Tun da farko da yake jawabi, ɗaya daga cikin wakilansa da suka taho daga kayayyakin ƙaramar hukumar Misau, Suleiman Aliyu Ningi, ya ce a yanzu haka ayyukan alheri na Shehu Ya'u Darazo sun zama hantsi daga gidan kowa a ko'ina a jihar Bauchi.
To, har yau kullum dai muna faɗa, kuma duk da muka je muna jawabi. A harkoki na yau da gobe na siyasa, kusan ina ganin jama'a ko yanzu za su zama wakilai ko saida. Duk inda ka je ka a faɗin Bauchi State, kowace local government da muke da local government guda 20, babu inda da ka je ba za mu nuna maka ayyuka ko al'amarin alkhairi na alkhairi da muka kai wannan local government ɗin ba. Alhaji Ya'u Shehu shi ɗaya ne tilo mutumin da ya rungumi al'umma a wannan jam'iyya da wannan tafiya yake tallafa musu. Kuma wallahi wallahi har 'yan PDP ba ma warewa a gurin tallafinmu.
Da yake ƙarin haske, Honorable Aliyu Sambo Wakili da ke zama babban mai masaukin baƙi yayin taron, bayani yayi kan yadda za a raba sololin a ƙaramar hukumar Misau da kewaye.
Wannan kaya da ake gani a gabanmu kaya ne wanda Alhaji Ya'u Darazo a madadin North Development Commission ya bayar a zo a mana hidima a Misau Local Government. Kuma mun sani wannan kaya ba shi ba ne kayan da aka kawo zuwa Misau Local Government kawai. Wannan shine set na biyu da aka kawo a Misau Local Government. An kawo irin wannan set ɗin ƙwaya 30 wanda kuma mun raba su alaramomi a Misau Local Government gaba ɗaya. Mun ba su, an yi samu representation, an kuma kai an je an kafa musu, suna kuma moran wannan kaya yanzu haka. A saboda adalcin shi Ya'u Darazo ya tunanin cewa ya kamata a samu a ƙara wa'annan kaya saboda al'umma ta amfana da shi, ba kamar yadda wasu 'yan siyasan suke ba, a tara kaya kamar tururuwa, a je a sa shi a ɗaki, a tara shi a ajiye. Mu ba mu da wannan aƙidar.
Ko yaya al'ummomi da aka kai musu wannan sololi suka ji da wannan ƙoƙari na Alhaji Shehu Ya'u Darazo ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Lobito? Mai anguwa ya farma na ɗaya daga cikin masu unguwanni a ƙaramar hukumar Misau, ya kuma ce wannan abu ne da ya zo musu akan gaba.
Wannan abu da aka yi, wallahi mun gode 1 bisa 1000 ba 100 ba.
A ta bakin Sadi Garba, ɗaya daga cikin mazauna unguwannin da suka amfana da wannan sola, ya ce harkar ta samar da sola za ta inganta tsaro a tsakanin al'umma, musamman ma lokacin dare.
Alhamdulillah, gaskiya mun yi farin ciki matuƙa. A da anguwan nan idan ka zo ka misali, idan ka taso daga gari kamar ƙarfe 10 haka, mutum yana ɗarɗar wajen shigowa unguwa, amma wannan sola da aka kawo a musamman cikin unguwanni da lunguna da aka sa, wallahi mun yi farin ciki. Za ka shigo anguwa cikin kwanciyar hankali da natsuwa saboda ta haska ko ina, kana ganin haske ta ko ina, ba wani matsala, ba wani munafiki da zai ɓuya ka yi tunanin ko zai cutar da
Baya ga turakan sololi guda 25 da aka raba a wannan rana, a makon da ya gabata ma ƙungiyar ta Labito ta raba buhunan shinkafa, bandiran taliya da makaroni da masu kari ga masu sana'ar sayar da shayi. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta ƙaddamar da ƙungiyar NUWAFDI na ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara. Uwar gidan gwamnan ta yi kira ga shugabannin da aka naɗa da su riƙe amanar da aka damƙa masu, ta kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar Zamfara tana alfahari da Wannan ƙungiya ta mata manoma na jihar Zamfara. Ta bayar da Naira 250,000 ga kowace coordinator da ta wakilci ƙaramar hukumarta, ita kuma ta jihar ta amfana da Naira miliyan 1. Daga ƙarshe kuma shugabar ta jihar Zamfara, Shafa'atu Habib, ta yi godiya ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara akan namijin ƙoƙarin da ta yi. Daga tashar mata na garin Barkin Ladi a jihar Filato, jami'an tsaro sun kama Firdausu Hassan da Sani Musa Isa sun yi dakon harsashin bindiga sama da 500 za su kai wa ɓarayin daji a jihar Zamfara. Sannan jami'an tsaron sun samu nasarar kama Alhaji Adamu Bajara a yankin Pankshin na jihar Filato, wanda shi ma yake sana'ar sayar da makamai wa 'yan ta'adda. Rasha na ci gaba da ɗaukar fursunoni aikin soji domin yaƙar Ukraine. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa ta faɗaɗa yadda ta ɗauki fursunoni domin su yi mata aiki a Ukraine. Bayan wannan a yanzu ta kuma haɗa da mutanen da ake tsare da su waɗanda ke jiran shari'a. BBC ta gudanar da binciken ne tare da haɗin gwiwar shafin intanet mai zaman kansa na Mediazone da ke Rasha. Wakiliyar BBC ta ce wata sabuwar doka da aka yi, wadda kuma ta fara aiki a farkon wannan shekara, ta buƙaci masu shigar da ƙara da lauyoyi da su yi wa kusan duk wanda ake zargi da aikata laifi a Rasha tayin kwantiragin aikin soji. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin na yi sallama da ku bari na karanta muku bitar muhimman kanunsu. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya CNG ta gana da gwamnatin tarayya don karɓar shawarwarin kwamitin tsaro. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo ya gana da 'yan ƙungiyar Malam Shekarau. Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki ƙasashen waje. Gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da rabon kayan abinci, gidan sauro da sauran abubuwa na buƙatar yau da kullum ga fursunonin da ke Gusau, jihar Zamfara. Rasha na ci gaba da ɗaukar fursunoni aikin soji domin yaƙar Ukraine. A madadin abokanan aiki sai da na karanto Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.